Idan kana so ka mallaki wata, ko idan har kina so ki mallaki wani, wannan sirri na ya Allahu, hatimin ya Allahu nan da nake nuna maka, shi za ka ɗauka ka yi mishi gigitacciyar mallaka. Mallaka ce ta yankan shakku. Yadda ake yin wannan zazzafar mallakar, ɗan uwa, za ka rubuta sunan shi a cikin tsakiyar wannan hatimi, amma za ka rubuta wannan hatimi ƙafa bakwai a farar takarda daban-daban guda bakwai. Sai ka zauna da alwalarka, ka yi miftahul amal, sai ka ja la haula wala quwwata illa billahi al azim ƙafa 1200 da guda tara. Kana jan la haulan nan, kana jefa layar a wuta tana ƙonewa. Da zarar ka gama, ka yi wa Annabi salati cikin carbi. To an yi an gama, ɗan uwa, mallaka ta tabbata, gigitacciya ce. Sai ya zo ko ta zo da kanta ta neme ka ko ya neme ki. Ku ɗauka ku yi saboda Annabi, mun yi izininsa saboda Annabi. Ai mana liking, ai sharing, ai following don yan uwa su samu su mallaka. Ai ta yi wa Annabi salati.